Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau, abin da zan koyar da ku ba kuma ba ne illa wani matsala wadda mutane da dama ba su iya gyara matsalar nan ba, sai su ce sai sun goge wayarsu. Menene wannan abun? Wani lokacin kana iya tashi sai ka ga wayarka ringing tone ya daina yi, ko kuma wani seta-seta akan wayarka, duk wayarka ta hargitse, ka kasa gano setin da ya kamata a ce kayi mata ta dawo daidai. Kayi binciken ka, kayi bincike duka, ka ga seta-setan ka bai yi ba. Ko kamar misali bayan ringing tone sai ka ga wani abun akan wayarka yanda ka saba ganin sa ba haka yake ba, kuma ka rasa ya za ka yi ka dawo da shi daidai kan wayar taka. Misali sai ka ga wayarka agogo ko ya juya, ko kuma ka ga setin wani abu a cikin wayarka ya hargitse, ka kasa gane yanda za ka bullo lamarin. Ko ka ga kamar irin kamar misali haka sai ga earpiece ya fito akan wayarka, ko kuma ka ga wani abin da baka saba ganin sa akan wayarka ba ya zo, amma ka duba sete-sete da duk yanda za ka gyara wannan wayar taka ka kasa gyarawa. To wannan darasin nawa shi ne zan nuna maka yadda da zarar ka ga wani abu wanda wayarka ba ta maka daɗi ko wani seti ka kasa gano ya za ka gyara shi, to darasin mu ne zan nuna maka yadda za ka shiga sai ka gyara wannan setin, ka gyara wannan matsala ba tare da ka goge wayar ba. Za ka dawo da wayar kamar sabuwa, ka yi restoring settings ɗinta gaba ɗaya. Ya za mu yi wannan abin? Yanzu misali kawai sai ya kasance wani abin ko wallpaper na saka na kasa cirewa, ko wani abin dai akan wayata ya ƙi yiwu. To amma me na yi na yi na rasa me wani seti ya kamata na yi. Ni kuma bana so na goge wayata gaba ɗaya ta dawo sabuwa. In na goge ta ta dawo sabuwa, komai na rasa shi. To yau zaka ga yadda zaka yi wa settings ɗin kan wayarka, ko da a ce wayarka tana baka matsala ta gurin settings, kayi kayi ka kasa gano mene ya kamata kai mata. To idan kai wannan abin zaka ga wayarka insha Allahu za ta dawo daidai yadda ya kamata. To menene wannan abin? Abin na farko da zaka fara sai ka shiga cikin settings nan gurin. Kana shiga cikin settings zai buɗo maka, sai ka yiwo ƙasa, ga guri nan da aka rubuta system. Kai zai iya yiwuwa a wayarka ba system ba ne, zaka iya ganin wani abin ne daban dai. Ƙarshen kan wayarka zaka gani wani, zaka iya ganin reset din idan ka yiwo ƙasa. Amma ni kamar yanzu tare da na updating version 9. Wani abu, kun ga system, sai ka danna akan system. Kana danna akan system, ga wani guri da aka danna reset. Wannan reset din ma'ana zaka yi dawo da settings. Bari danna akai. Kun ga na danna, wannan yana nufin reset all settings. Wannan resetting din duka settings din kan wayarka shine wanda nace zan nuna muku. Ko da wayarka kaga tana wani abu wanda bai dace ba, baka jin daɗin ta, sai ka zo sai ka danna reset all setting. Duk wani seta seta na kan wayar gaba ɗaya zai wannan, duk wani seta seta na kan wayar gaba ɗaya zai dawo daidai yanda yake kamar a sabuwa. Sai dai ka shiga ma ka ɗan gyaggyara wasu abubuwan, amma duka seta setan ka, duk wani abu da ka hargitsa ko ya hargitse maka, idan ka danna reset all settings, to duka seta-setan kan wayar ka duka zai dawo daidai. Ya za mu danna reset all settings ɗin nan? Bari ku gani mu danna. Kun ga zan danna. Kun ga aka danna, da na danna aka ce the reset will also will this will reset all settings, no data or document will be deleted. Babu wani data ka ko wani document da yake kan wayar ka zai goge, iyaka seta setan kan wayar ka ne zai goge. Sai aka ce all settings including the following will be reset. Misali all network, idan network din wayar ka shi ma yana baka matsala, ko kayi kayi ka seta shi ya iya baka haɗin kai, ko wani seta seta dai akan wayar da ya danganci network ya iya yi, kawai da ka zo har da shi zai yi resetting, zai dawo fresh, babu wannan matsalar. Fingerprint, idan da fingerprint akan wayar, ko ka siyi waya da fingerprint akan ta ba naka ba ne, to idan ka zo ka yi reset, fingerprint ɗin kan nan zai sauka, za ta zama kamar sabuwa. Ga irin su screen lock, irin su password da ake sakawa na screen, to shi ma idan ka yi resetting duka wannan abin zai sauka akan wannan waya. Kun ga sai ka zo mai sai ka danna reset all settings. Kana danna akan reset all settings, kun ga na danna, aka ce this will reset all settings, your phone may need to restart, this action cannot be undone. To idan ka zo ka danna akan nan reset all, kana dannawa to wayar ka za ta kunna. Abinda ake nufi a nan gurin aka ce this will reset all settings, duka saita saitan kan wayar ka zai dawo sabo, za ka yi resetting ɗinsa kamar ka buɗe wayar ka a kwali. Aka ce mai your phone may need to restart, this action cannot be undone. Idan ka zo za ka yi wayar ka sai ka ƙara kunna ta, za ta kunna, za ta kashe kanta ta kunna kanta. To amma tunda ni na nuna muku ba sai na ƙara na yi ba, wayata ta kasu tunda ina koyar da ku. Da ka danna reset all settings za ta yi ma wannan abin, za ta yi ma clearing duk wani abu da bai yi daidai a wayar ka ba ko ya hargitse, zai dawo farko. To abin da yasa ba zan danna reset ɗin nan ba saboda bana so wayar ta ta mutu ta ƙara kunnuwa, amma in dai kai sai wayar ka ta mutu ta ƙara kunnuwa. To bari in ƙara koma baya in nuna muku ɗaya abin, shine wanda na ɗan yi bayani da kun ga sai ka ƙara dawa baya. Sai nan kuma sai akwai reset all networks da reset network setting. Network ɗin kan wayar ka, ko misali kana aiki da MTN ko wani layi yana baka matsala.
Ko kuma network ɗin kan wayarka yana nuna ma iyaka 2G, 3G, amma ka rasa ya zaka ka gyara wannan matsala, sai ka zo ka danna reset all network. Sai ka danna akai. Kun gani me aka ce? Reset all network. Sai ka zaɓi wani layi kake so ya maka reset, SIM 1 ne ko SIM 2, sai ka zaɓa dai. Idan ka zaɓa, sai ka ce this will zaka ce "This will reset network setting including Wi-Fi, mobile data da Bluetooth." To idan ka zo ka danna akan reset all network, zai goge maka, zai dawo maka da Wi-Fi ɗinka da mobile data ka, koda ba ta kunnuwa ko waye, kowane seti zai dawo default, zai dawo daidai da daidai, ya yi maka seta setan ka a yanda kamar idan ka siyi sabuwar waya. To wannan shine na biyu, reset ɗin. Sannan wannan na ukun shine reset phone. Idan wannan na farko da na biyu duka kayi su, matsalar ka bata gyaru ba, sai ka zo ka danna reset phone. Idan ka danna akan reset phone, komai na kan wayar ka zai sauka, komai na kan wayar ka zai sauka. Su email ne, bari ku gani. Kun ga idan ka danna, komai na kan wayar ka zai sauka. Aka ce "This will erase your data including your account, application, install app, music, photos, all files." Wannan bambancin sa da wancan, komai na kan wayar ka duka sai ya goge, hoto ne, bidiyo, duk abin da ka san ka sa akan wayar ka zai goge, har email ɗinka da duka sauran abin da ka sa akan waya duka zai goge. Shine bambancin sa. Wannan na farko zai goge maka duka settings ɗin kan wayar ka, na biyu kuma zai goge maka network settings na kan wannan. To idan kai wannan na farko, reset all settings da kuma reset all networks, kaga matsalar ka gaba ɗaya bata gyaru ba, sai ka zo ka danna akan reset all phone. Amma gargaɗi shine ka ɗeba kayan kan wayar ka ajiye su a wata waya, sai ka zo ka danna format, saboda idan kai duka kayanka na kan waya zai goge, zai zama kamar ka buɗe wayar ka akan kwali. Wannan shine wannan abin da nace zan nuna muku. Ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinka samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina wa kowa fatan alheri. Sannan kuma bidiyon channel ɗinmu tana samun subscribers, ina ta godiya, Allah ya saka da alheri. Mutane daga Niger, Chadi, Burkina Faso, Cotonou, ga su nan dai kala-kalan ƙasashe suna min subscribing, suna min wannan. Ina muku godiya, ina wa kowa fatan alheri. Na gode, na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Sannan kuma ina so duk wanda ba mu amsa wa tambayoyi ba, da Allah su yi haƙuri. Kun san yanayi na aiki, kowa ya yi haƙuri akan wannan abin. Ba wai da gangan ne yasa ba na yin amsa tambayoyi ba, abubuwan ne sun yawa, kuma ni kaɗai ne nake yin aikin, ba ni da wani mataimaki kamar yadda za ku gani a wasu channel din suna da mataimaki da yake taimaka musu. Ni komai ni kaɗai nake yi, to dole za ku ga abin nawa baya tafiya a guje kamar yadda wasu za su dinka yi. Wasu channel din za ga suna da mutum uku za su dinka ba da amsa, ni kuma ni kaɗai ne, na yi ta nan, na yi ta group, na yi ta wannan, duka dai haka. Amma dai ku yi haƙuri, nan gaba za a samu mataimaki da zai dinka taimaka min a wayannan ayyuka. Ku yi haƙuri, ina wa kowa fatan alheri. Sannan group ɗina na ce zan dawo da shi ranar Lahadi, ban dawo da shi ba, amma ina ƙoƙarin insha Allah wannan Lahadin da za ta zo zan dawo da shi. Group ɗina na WhatsApp na buɗe shi, amma zan ƙara rufe shi. Ku yi haƙuri, zan dawo. Sannan kwanan nan ina so zan yi mana live chat, za mu tattauna da subscribers ɗinmu da duk wani mutum da yake da alhaki akan channel ɗin nan. Ina wa kowa fatan alheri. Sannan ina so don Allah, kun ga yanzu yanayi na kan cewa kuna faɗan a yi muku abu kaza, a yi muku kaza. Ina so mutane da suke son tambayoyi su dinka samun abin da suke so a dinka yi musu. Wannan ya ce yana son a gyara masa kaza, wannan yana so a yi masa kaza. Haka nake so ku dinka yin tambayoyi, amma ba wai ni kullum a ce ni nake nemo a tambaya, ina nemo ansoshi na matsaloli daban-daban ba. Ina so kowa shi ma ya dinka rubuta, a yi mana bidiyo a kaza, a yi mana bidiyo a kaza. Idan muka duba muka ga wanne ne ya cancanta a yi, sai mu ɗauka, sai mu yi muku wannan bidiyon. Kowa ya shiga comment sai ya mun wannan posting a cikin, ya yi mun posting akan comment, sai ya ce min abu kaza yake so a koya masa, wannan ya ce abu kaza, ni ne kaza. Muna samun gaishe-gaishe daga gurin mutane da yawa. To gaishe-gaishen ya fi yawa akan mutanen da suke cewa a koya musu abu. To kowa da kowa ina masa fatan alheri. Na gode, Allah ya saka da alheri. Nan kuma wanda suke cewa sun duba ba su ga wai link a comment ba, a description ake zuwa a duba link. Ina sa link ɗina yawanci a application ɗina, to suna ce mun wai ba su gani ba. To da Allah ku yi haƙuri, shi ma zan yi muku bidiyo akan yanda zaka dinka duba link a ƙasan description, ina ya kamata ka danna ka ga wannan link ɗin da mutum ya ajiye na application ko kuma wani abu da nake commenting. Sai mutum ya ce mun shi bai gani ba, kuma alhalin na saka, sai na ƙara shiga na kwafo na ƙara tura masa, sannan sai ya ce min ya gani. To duk wayannan matsalolin muna so duka a wuce su. Za mu nuna muku duka wayannan matsalar yanda ba na so mutum ya ce min bai ga link ba. Idan mutum ya ce bai ga link ba, sai na ji ban ji daɗi ba. To zan nuna muku yanda ake ganin wannan link ɗin na application ko da na ajiye a ƙasan description, saboda da yawa ba su iya shiga description ɗin ba. Wasu kuma zaka ga ko sun shiga description ɗin sai su rasa me za su yi. To duk wannan bidiyo na gaba, idan Allah ya ba mu lokaci, za mu yi muku bidiyo da yawa akan irin wa'annan Matsaloli da kuke cewa ba ku gane ba. Sannan kuma idan da wasu matsalar, ina ƙara daddada muku ku yi mun comment, ku ce mun akwai matsala, Mahadi, ba mu gane kaza ba, sai in samu dan ƙara muku bayani akai. Ko kuma a cikin bidiyoyi na da ne na baya, idan wa'anda akwai wa'anda baka gane ba, da Allah ina roƙonka da ka shiga ka yi mun comment, ka ce mun abu kaza, ku yi mun comment ku ce abu kaza ba ku gane shi ba, a yi mana sabo. Saboda wasu bidiyoyin nawa, abubuwan da na koyar, wasu abin an wuce su. To idan akwai sababbin bidiyo akan irin wayannan abubuwan, zan dinka yi muku, ina dawo muku da sababbin bidiyo akan yanda abin ya kasance. Zan dinka updating ɗinku. Idan bidiyo na baya na yi ya tsufa, abin da na yi an daina yin sa ko kuma ya tsufa, sai ka yi min comment ka ce min wannan abin an daina yin sa ko ya tsufa ya daina yi. To idan na gani zan zo sai na ce zan yi irin wannan bidiyon. Kamar yadda mutanen da suke gaya min wannan, akwai bidiyo da na yi na WhatsApp, buɗe WhatsApp da lamba America, mutane da yawa sun ce min sun yi bai yi ba. To ni kuma alhalin na san na yi, kuma akwai waɗanda suka yi. To amma mutanen da suka yin sun fi mutanen da ba su yi ba, sun fi waɗanda suka yi yawa. Kun ga kenan gwara sai mun sake sabon bidiyo. Za mu zo muku da sabon bidiyo na buɗe WhatsApp da lambar America. Sannan akwai WhatsApp ɗina, akwai kuma na buɗe wannan application, ba application ba, na kiran waya kyauta. Shi ma wasu sun ce min ba su gane ba, amma shi ma zan yi, zan dawo da shi, zan gyara muku shi. Irin wannan bidiyon, duk tsofaffin bidiyon ina dai zan gyara muku ku ƙara ganin irin su. Nagode, ina kowa fatan alheri.